Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Daren Farko. Sai da ɗauki lokaci mai tsawo sannan na farfaɗo daga dogon suman da na yi. A lokacin da su kuma waɗannan kwalawan 'yan sandan suka dawo, wannan karon har da wani wanda ga dukkanin alamu shine babban su. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata a kashin baya, don haka sai kuma shige cikin kashi na biyar kuma kashi na ƙarshe. Sai da na kare masa kallo sannan na fara tuno abin da ya faru da ni ɗazu, sannan na sake tuno shine ɗan sandan da ya ba su umarnin su da ke ni. Har sai na yi bayanin waye ya kashe mata ta Husna. Sa har yanzu bai faɗa mana wanda ya kashe ta ba, sannan kuma har yanzu ya ƙi amsa laifinsa, ya amince da cewa shine ya yi kisan. Ɗaya daga cikin kwalawan ɗan sandan ya ce da mutumin da ya ba su umarnin nan, sannan lokaci guda ya ƙame. Ku ɗauko shi mu koma gidan, domin yanzu haka muna tare da likitan da zai mana aikin duba hoton yatsun, ya ce da su lokaci guda ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Ko tausayi na babu wanda ya ji a cikinsu, haka suka sakume ni suka yi waje da ni, sannan suka watsa ni a bayan motar, kowa ya tsalle ya hau. Kamar jira yake direban ya fisgi motar da ƙarfi sannan ya ɗora ta akan titi. Ɗaya daga cikin kwalawan ya yi saurin kankame karfen jikin motar domin bai gama hawa ba direban ya ja motar. Na yi saurin mikewa tsaye daga cikin motar sannan na tafi da gudu domin na fita daga motar. Na san in dare ya yi min, in san inda dare ya yi min, za ka iya guduwa daga nan har birnin Sin idan har za ka iya hakan. Sai dai ko kaɗan kar ka zarge mu don alburushin bindigar mu ya samu matsuguni a wannan ɗan kyakkyawan kan naka. Ɗan sandan ya ce da ni lokacin da suka nuno ni da bakin bindigansu. Na yi turus na tsaya na kasa tafiya. Dan na sani za su iya aikata komai idan na gudu. Haka kuma kowa zai yarda cewa ni ne na kashe ta idan har na gudu. To amma idan na tsaya komai zai zo da sauƙi. Duk da dama dai ba lalle ba ne su mutane su yarda akan cewa ba ni na kashe Husna ba. Ka fasa guduwar kenan? Suka tambaye ni suna dariya. Shiru dai na yi, ban ce da su komai ba. Ai ba mu san ka da tsoro ba, kai da ka aikata kisan kai kuma meye naka na tsorata don mun ce ga fili nan ka yi ta gudu daga nan har birnin Sin. Yan sandan suka kuma cewa da ni lokacin da muka karyo kwanar da za ta shigar da mu layin da gidan yake. Tun kafin mu karaso ƙofar gidan na hango motoci guda biyu, ɗayar na sani ta mahaifin Husna ce, haka kuma ɗayar ma ko tantama ba na yi ta Adama ce, wato kawar Husna. Wa ya faɗa masa halin da ake ciki? Na tambaye kaina, ban samu damar samun amsar ba sanadin birikin da na ji an taka. Hakan shi ya bani tabbacin mun zo ƙofar gidan. Gabaki ɗayansu suka fito daga cikin motar, daga su har likitan, sannan biyu daga cikin 'yan sandan suka sako da ni suka sani a tsakiya, suka tura keyata muka nufi cikin gidan. Hannuna yana garkame da ankwa. Su wajen biyar na gani a tsaitsaye sun kewaye gawar da Sadauki, sai Adama kawar Husna, sai kuma mahaifinta, uwa da uba, da kuma ɗan sandan da aka bari jiran gawar Husna yana nan a kame baya ko motsi. Wallahi ba zan yarda ba sai an biya ni yata, Maman Husna ta faɗa. Maman Husna ta fara faɗa lokacin da muka shigo. Ki haƙuri Hajiya, za a gano wanda ya kashe yarki insha Allahu nan da ɗan lokaci. Dan yanzu haka ma muna tare da likitan da zai gwada wukar da aka yi wannan aikin da ita domin ganin zanen hannun ko na waye, shugaban 'yan sandan ya ce da ita lokaci guda ya dubi likitan ya ba shi umarni da ya fara aikin nasa. Bayan ɗan lokaci da likitan ya ɗauka yana yin gwaje-gwaje akan wukar yana rubutawa, sai kuma ya dawo inda nake ya kama hannuna ya ci gaba da dubawa. A bisa bincike da na yi na gano babu wani zanen hannu wanda ya taɓa wukar nan face na mutum ɗaya da na duba. Sai na ga zanen hannun ya yi daidai da na wannan mutumin. Ya nuna ni da hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji kusan gabaki ɗayansu sun faɗa. Dama wallahi ya ce sai ya ɗau mataki akan Husna, ko da a ce ya aure ta. Don haka kuma sai ka kashe ta Abdul, dama kashe ta kake so kai, shi isa ka aure ta. Na ji Adama ta faɗa lokaci guda kuma ta fara kuka. Au, dama ya ce sai ya kashe ta ne tun farko, amma Adama baki faɗa mana ba har muka aura masa ita, to wallahi ba zan taɓa yarda ba. Amin. Au, dama ya ce sai ya kashe ta ne tun farko, amma Adama baki faɗa mana ba har muka aura masa ita, to wallahi ba zan taɓa yarda ba. Dole na maka shi a kotu domin a hukunta shi da kuma faɗa dalilinsa na kashe min yata, mahaifin Husna ya faɗa. Allah sarki, wannan kenan. Bayan wasu lokuta kotun ta cika iya cika, ko ina ka duba za ka iske mutane ne a zazzaune, kowa ya yi shiru don sauraron shari'ar da za a yi. Mai gabatarwa ya tashi bayan ya yi gaisuwa gurin alkali, sai kuma ya fara da cewa.
Yau Litinin 16 ga watan 11 shekara ta 2019. Wannan kotu mai alfarma za ta fara sauraron kara mai lamba 14 a sakin layi na biyu, wato karar da Alhaji Ismail ya shigar akan kisar gillar da aka yi wa 'yarsa Husna a ranar da ta tare a gidanta a matsayin amarya. Lokaci guda sai miƙa wa alkalin takardun da ke hannunsa ya koma ya zauna. Bayan 'yan nazari da alkali ya yi, ya ga takardun na ɗan wani lokaci, sai kuma ya fara magana da cewa, ko lauyan wanda yake kara yana da bayanin da zai yi? Eh, akwai, mai girma mai shari'a. Sunana Barista Haruna Shehu Kani, ni ne lauyan ɓangaren da suka shigar da kara. Barista Haruna, ko kana da abin cewa? Alkalin ya tambaya. Ba wani abin ja ba ne game da wannan shari'ar, domin kowa da ke cikin mutane suna da tabbacin cewa wanda ake zargi shine ya aikata wannan kisan. Haka kuma za mu iya gabatar da shaidu masu yawa waɗanda suke nuni da cewa eh, lallai shine ya yi kisan. Za ka faɗa idan buƙatar hakan ta taso, alkali ya ce lokaci guda kuma ya kara da cewa, ko lauyan wanda ake kara yana da abin faɗa? Eh, akwai, ya mai girma mai shari'a. Na ji muryar mace ta ratso cikin kotun. Na yi sauri na daga kaina domin ganin mai maganar. Ba kowa na gani ba sai Safiya S. Musa, wata marubuciyar mu. Abin ya yi matuƙar ɗaure min kai da na ga ita ce lauyan da za ta kare ni. Ba komai ba ne bani mamaki face na san Safiya bata daɗe da kammala karatunta da take ba na lauya, don ko aikin ma bata fara ba, kuma wai ita ce wadda za ta kare ni. Sunana Safiya S. Musa, ni ce lauyan da zan kare wanda ake kara. Malama Safiya, ko kina da abin da zaki ce a game da waɗanda ake kara? Alkalin ya tambaya. Eh, akwai, ta ce lokaci guda ta tashi daga inda take zaune ta karaso guna inda nake a tsaye. Malam, ko zaka iya faɗa ma kotu sunanka da kuma sana'ar da kake? Ta tambaye ni. Sunana Abdulrahim Yusuf, haka kuma bana sana'ar komai face sai da ruwa, na bata amsa. To Malam Abdul, kana nufin cewa da wannan yar sana'ar ruwan naka kenan kake samun abin da kake ci har kuma kai aure ko? Eh, da wannan sana'ar nake ci na sha har ma na ciyar da namu gidan. To amma yanzu duk Alhaji ne ya ɗaukar min nauyin su, hatta gidan da za mu zauna, ma'ana mahaifin Husna. Na ce da ita. Idan na fahimce ka, kana nufin cewa Alhajin ne ya baka gida tare da ‘yarsa ka aura kenan, haka kuma ya ɗauki nauyinku har ma da na mahaifinka? Eh, haka ne, na bata amsa. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu mai alfarma ta yi duba da idon basira ta ga cewa yaya za a yi mutumin da aka yi wa dukkanin alfarmomin nan akan yana tare da abu ɗaya, to ta yaya zai so wannan abin wanda yake karuwa daga karkashinsa ya yi nesa da shi? Kaga abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne kenan. Don haka nake ga ba zai kashe matarsa ba, domin ko ba komai ita ce bangon da ya dogara a jikinta, ta dalilin da yake samun ci da kuma sha. Kotu ta duba duk wasu maganganu da ɓangarori biyu suka kawo, don haka ta ɗaga karar nan zuwa 22 ga wannan watan. Haka kuma za a ci gaba da tsare wanda ake zargi har zuwa ranar zama ta gaba, alkalin ya faɗa lokaci guda ya buga gudumar da ke kusa da shi. Kwanci a tashi har kwanakin suka zo. Yau ma kotun a cike take kamar wancan lokacin. Zuciyata sai faman bugawa take, dan na san a yau za a gama shari'ar, kuma a yau ni ma za a yanke min hukuncin kisa, duk da na san ba ni ne na kashe ta ba. Ba wani dogon bayani zan yi ba yau, don kowa an san wanda yake zargi shine yayi kisan, sai dai zan kawo hujjoji wanda za su tabbatar da hakan, Barista Haruna ya ce lokaci guda ya fara gabato da hujjojinsa tun daga kan hoton hannuna da ya fito a jikin wukar, sannan ya gabato da Adama a matsayin shaidarsa ta gaba. Ta kuma ba da amsa da cewa, na ce sai na ɗau mataki akan Husna ko da na aure ta ne tun farkon haɗuwata da su a auren sadauki. To lauyan wanda yake kara ko yana da tasa shaidar da zai gabatar? Alkalin ya kuma tambaya. Eh, ina da shaida, ya mai girma mai shari'a, Safiya ta faɗa lokaci guda ta tashi tsaye. Hujjar da zan kawo ita ce wanda take gaba da dukkanin hujjoji da waɗannan suka kawo, kuma ita ce wadda za ta bayar tabbacin ba Abdul ba ne yayi wannan kisan, Safiya ta faɗa. Muna jin ki barista, za ki iya kawowa hujjar, alkali ya ce. Dukkan wasu hujjoji suna wayar marigayiya Husna, domin na ga text message har biyu wanda aka rubuta mata. Ɗayan an nuna cewa ne ta zauna cikin shiri domin idan ta kuskura ta faɗa wani za a kashe ta. Ɗayan kuma cewa yayi faɗar wannan sirrin ga wani daidai yake da sai da ranta. To da muka duba sunan mai nambar sai muka ga an rubuta ɗan Fulani. Hakan ta sa na sake shiga cikin wayar, a nan kuma na tadda rekodin guda biyu na maganar da ta yi da wani. Ɗayan Sun yi magana ne akan cewa shi abokin Abdurrahim saurayinta ne, kuma sunansa ɗan Fulani, don haka shi ma yana son ta kuma zai aure ta, har ma ya ce mata ta rabu da Abdul, ma'ana saurayin nata kenan. To ta nuna ba za ta amince da shi ba, har ma daga ƙarshe suka fara cacar baki, ta ce sai ta faɗa wa Abdul, ma'ana za ta sanar da shi cewa akwai wani a abokansa mai suna ɗan Fulani da ya ce yana son ta, zai aure ta. To ɗan Fulanin da ya ga cewa idan har ta faɗi haka zai ji kunya a gun abokansa, sai fara lallashinta yana bata baki akan cewa ta yi haƙuri kar ta faɗa wa saurayin nata halin da ake ciki. To sai ta nuna cewa a'a, ita fa gaskiya sai ta faɗa, kuma ba za ta faɗa ba ma sai ranar daren su na farko. To da ya ji haka sai kuma ya fara yi mata gargaɗi da cewa idan har ta kuskura ta faɗa, to kuwa za ta yaba wa aya zakinta. A ɗayan kuma ci gaba yayi da wancan maganar da suka yi, ya kara da cewa ba za ta kwana a duniya ba idan har ta faɗa, don ko shi ne zai zama ajalinta a daren farko. Lokacin da barista Safiya ta zo nan a zancenta, sai kawai ta zaro wayar Husna ta kunna rekod ɗin a gaban kowa aka saurara, sannan ta fito da rubutaccen saƙon ta nuna wa alkali. Bayan alkali ya karanta sai ya murmushi akan a tafi a nemo ɗan Fulani a duk inda yake. Tun kafin su 'yan aikin su fita sai gashi ya shigo kamar an jefo sa. Ɗan Fulani ne. Tun kafin a yi wata magana na yi nuni da hannuna inda yake, na ce gashi nan shine ɗan Fulanin. Bai yi wani motsi ba ko ya nuna zai gudu, sai kawai ya ce eh, ni ne ɗan Fulani, kuma na san za a neme ni, shi yasa na kawo kaina. Ni ne na aikata laifin, ba Abdurrahman da kuke zargi ba, kuma amin duk wani hukunci da ake ga ya dace da ni akan haka. Allah sarki, kammalawa. Na dubi ɗan Fulani sannan na dubi dukkanin jama'ar da ke kotun, na sun koyar da kaina sannan na ce, ɗan Fulani, dama wannan shine abotar da take tsakanina da kai, dama zaka iya yi min haka ashe dama. Na kasa magana sakamakon bakina da na ji yana sarkewa. Sai a lokacin na tuna maganar da Husna take cewa za ta faɗa min, amma sai a ran daren farko na aure na da ita. Ashe dama wannan maganar za ta sanar da ni. A lokacin aka kama ɗan Fulani, ni kuma aka wanke ni daga laifin da ake zargi na da shi. Na yi matuƙar godiya ga barista Safiya saboda jajircewa da ta yi a kaina. Daga nan aka sallame ni na koma gida. Ɗan Fulani kuma aka yanke mar hukuncin kisa. Ƙarshe, alhamdulillah. Kun ji labarina. Ina mika saƙon godiyata zuwa gare ku masoyana don ku sadaukar da lokacinku wajen sauraron wannan labarin nawa. Na gode sosai. Amma kafin nan, ko da yake yanzu ban da lokaci, ina da ɗan abin yi. Za mu ci gaba. Ko kuma abin da nake da niyyar faɗa za ku ji a wani littafi. Dama ɗan karin haske ne. To amma yanzu ina da abin yi. Don haka zan dakata a nan. Allah ya sa mu ɗauki darasin da ke cikin wannan labarin. Na gode, na gode naku kullum da koyaushe. Dan Salma, kuma huta lafiya.